Nasiha, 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 nasiha zuwa ga masu da'awa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa al'ummar Sayyidina Rasulillahi, sunana Muhammad Hafiz Abdullah, masoyin manzan Allah. Wannan wani program ne muke so mu dinga gabatar da shi daga wannan mu'assasa taku mai albarka ta Ambato, mai taken nasiha ga masu da'awa. Abubuwa da yawa sun sha zuban mana da hawaye, sun sha sa zuciyarmu cikin wani irin hali idan muka duba babu abin da Annabi ke so fiye da zaman lafiyar wannan al'umma. Muka rasa ina ne bakin zara, irin yadda al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zama a yau. Annabi alaihi salam ya koyar da mu soyayya, ya koyar da mu ƙauna, ya koyar da mu farin ciki, ya koyar da mu jin ƙai da kyakkyawar mu'amala. Sai dai yanzu duk wanda ya duba al'ummar zai ga akasin haka tare da ita. Ina abin da muka koya, ina kuma abin da aka kawo mana? Shugaban yana cewa, "Bu'ithtu li'utammima makarimal akhlaq." An aiko ni akai dan in cika kyawawan ɗabi'u, kamar yadda Allah ke ce mushi, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wata rana mun yi tafiya da 'yan uwa don gabatar da wani taro na addini na Musulunci a garin Jos. Amma Allah sai ya kaddara muka sauka a masaukin da ba na musulmi ba, wato funduk ɗin da muka sauka na abokan zamanmu ne Kiristoci. Da safe wasu 'yan uwa suna ƙasa kafin mu sauko mu kama hanya Kano, sai wani daga cikin irin malaman wancan addinin da su ne suke da mallakin wannan masauki sai ya ce musu, "Ku musulmai ne?" Suka ce, "Ƙwarai." Ya ce, "Ai ni ma musulmi ne, amma ni ɗan ɗariƙa ne." Sai suka ce masa, "Ai mu ma 'yan ɗariƙa ne, mun ga ɗan uwanmu kenan a musulunci." Sai ce, "To ni ba ɗan ɗariƙa, ɗan izala ne." Sai suka ce, "A ai musulunci ya haɗa mu gaba ɗaya, kalma ɗaya muke yi, sallar mu da azumin mu da komai namu iri ɗaya ne." Sai ya ce musu, "To ni ba ɗan izala ba ne, ni ɗan shi'a ne." Sai suka ce, "A kaga kenan mun haɗu da kai gurin san Annabi da ahalin gidansa." Sai ya kalle su ya ɓata, ya ce, "Ku wani irin musulmi ne da ba ku faɗa da kowa?" Wato shi a gurinsa ya san musulman da wato suke da mu'amala da juna mara kyau ne, bai san waɗanda suke da mu'amala da juna mai kyau ba, saboda abin da ya saba ji shine zagi daga wannan janabin zuwa wannan janibin. Shi ba musulmi ba, bilhassali ma pastor ne. So amma an ba shi haushi da wai ga kan musulmi zai haɗu ko akwai abin da ke iya haɗa musulmi, wato kalmar ta zama ɗaya, abin ya ba shi mamaki. Bayan na sauka sai na gan shi tare da 'yan uwa. Mun shiga mota, na ce, "Wannan me ya haɗa ku?" Suka ce, "Ai kaji, kaji, kaji abin da ya ce." Wani abin ya taya min da hankali. Sun ɗauki abin kamar abin wasa, na ce ba abin wasa ba ne. Wannan saƙo ne ya isar mana, kuma ya kamata dukkan musulmi ya ji wannan saƙon. To tun daga sanin na fara binciken me ya kamata. Na so a ce ni malami ne, da na isar da saƙo da harshe na kamar yadda hadithin Annabi alaihi salam ya mana umarni: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wa man lam yastati fa bi lisanihi, wa man lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman." Matakin farko aikin hukuma ne, shine juyar ko gyara abin ƙi ta hanyar hannu. Mataki na biyu aikin malamai ne, shine isar da saƙon Sayyidina Rasulullahi daga harasansu, ko ga mahukunta ko ga talakawan mahukunta. Mataki na uku, wanda shine matakinmu ko na masu raunin imani, ƙin abin a zuciya. To tun sannan na dinga neman hanyoyin da zan isar da wannan saƙo zuwa ga 'yan uwa musulmai, musamman ga masu da'awa ɗin. To alhamdulillahi, Allah cikin ikonsa sai na ci karo da wani littafi mai tarin albarka, littafi mai ɗauke da hikimomi, littafi mai cike da ilimi da kuma saƙo irin wanda nake so in isar ta hannun wato ɗaya daga cikin iyayen wannan al'umma a wannan lokaci. Abin zai baka mamaki, musamman idan aka ce maka mace ce ta rubuta shi.
Sai dai wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Babu shakka marubuciyar wannan littafi Nasiha ga Masu Da'awa, Maulatuna Hajji Aisha Mukhtar Najib, Allah Ta'ala ya ƙara mata kariya da kowace irin gudunmawa daga gare shi zuwa gare ta. Muna tawassuli da jin kai da tausayi da haƙurinsa. Allah ya jibinci rayuwarta ya kuma sa hannu a cikin lamarinta. Abin zai baka sha'awa ta yadda ta yi bincike mai zurfi, kuma karanta littafi zai dinga gaya maka wannan saƙo ne da ya fita daga zuciya zuwa zukata, kamar yadda Allah Subhanahu ta'ala ya mana umarni a Alƙur'ani sa: wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin hunafa wa yuqimus sala wa yu'tuz zaka wa dhalika dinul qayyim. Babu shakka bana kokwantan ikhlasin da aka yi wannan littafi da shi, shine ya ƙara jan hankali na, wato gurin nima na isar da wannan sako zuwa ga yan uwana, musamman jagororinmu malamai masu kira zuwa ga biyayyar Allah Subhanahu wataala. Me ke cikin littafin? Ku biyo mu. Fatan da muke muma Allah Ta'ala ya samu yi dan zatin, Allah ya sanya mu yi abin dan soyayya, wato mu yi da ruhin ƙauna zuwa zukatan soyayya. Allah Ta'ala ya sa saƙon kuma ya isa zuwa inda ake so yi. Nasiha ga masu da'awa.
Nasiha, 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 nasiha zuwa ga masu da'awa.
Abu na farko shine za mu duba abubuwan da ke ciki, sannan mu bi su daki-daki mu karanta cikin nufin Allah. Littafin ya fara da sadaukarwa, godiya, shimfiɗa, sai gabatarwa. Sannan yana da babi daga na 1 zuwa na 9. Abubuwan da babi na farko ya kunsa shine ma'anar da'awa, waɗanne irin mutane ake yi wa da'awa, hukuncin da'awa, muhimmancin da'awa, sai fifikon malamai masu da'awa akan sauran malamai, sai rabe-raben da'awa, sai kuma illolin barin da'awa. A cikin babi na biyu, malamar ta yi ƙoƙarin shigo da abubuwa masu muhimmanci shi ma ƙwarai da gaske, wato wanda yake magana akan sharuɗa da ƙa'idojin da'awa, sharuɗan da'awa, sanin abin da mai da'awa zai yi kira a kansa, sai samun izini, sai sanin harshen al'umma, sai sanin tarihi da al'adun mutane, tsarkake niyya, haƙuri da juriya, siffatuwa da bin umarnin Allah da hannuwa da haninsa, ƙa'idojin da'awa, sanin ilimin tauhidi, wadataccen ilimi, kiyaye ibada, neman yardar Allah Subhanahu wa ta'ala, sai fita da'awa da kyakkyawar niyya. A cikin babi na uku, malamar ta yi magana akan hanyoyin da'awa, hanyoyin da'awa da ɗaɗɗu, rubuta littattafai da yaɗa su, aika ɗan aiki don ya faɗakar da mutane, aika wasiƙu, tsarawa da gabatar da huɗubobi, wasiya, tara mutane don bayyana musu saƙon Allah, hanyoyin da'awa na zamani, shiryawa da gabatar da shirye-shiryen addini a gidajen rediyo da talabijin, sai da'awa a mujallu da jaridu da ƙasidu, sai saye da rarraba kasusuwa ɗauke da wa'azi ko nasihohi, sai da'awa a yanar gizo, intanet, da tauraron ɗan adam, satellite, sai aika saƙo ta hanyar wayar tafi da gidanka, GSM, ziyartar asibitoci da gidajen yari don gabatar da nasihohi da wa'azi. A babi na huɗu, abubuwan da ya kamata mai da'awa ya lura da su kafin bayyana dalilin nasiharsa, halayen waɗanda zai yi wa wa'azi ko nasiha, buƙatar waɗanda za a yi wa wa'azi, zaɓin maudu'i da ya dace da mutanen, sai zaɓin muhallin da ya dace da yin wa'azin ko nasihar. A babi na biyar kuwa, malamar ta mai da hankalinta gurin muhimman abubuwan da mai da'awa ya kamata ya sani, saɓani da hanyoyin warware shi a addinin Musulunci, dalilan saɓani a hukunce-hukuncen addinin Musulunci, sai abin da Allah da manzansa suka faɗa game da saɓani, sai tarihin addinin Musulunci da ƙungiyoyin addini da aƙidunsu, sai mafita daga rikice-rikicen ƙungiyoyi da ƙungiyanci, sai mazhabobi huɗu da abin da suka ginu a kansa, sanin harshen Larabci da fassarar magabata. A babi na shida, malamar ta mai da hankali gurin kawo abubuwan da ya kamata mai da'awa ya mai da hankali a kansu: koyar da mutane tauhidi, koyar da mutane ibada, fiqh, sai kira akan haɗin kan musulmi, sai ilmantar da mata hukunce-hukuncen wato jinanan ɗabi'a, sai jan hankalin mutane su nemi ilimin addini da na zamani, shiga ayyukan gwamnati don samun cikakken wakilci, sanar da mutane makirce-makircen makiya addinin Musulunci da hanyoyin kauce masu, sai sulhunta mutane masu saɓani da rashin fahimta a tsakaninsu. A babi na bakwai kuwa, ta kawo siffofin mai da'awa, misali ya zama mai tawadu'u ya ya kamata, mai ikhlasi ga ayyukansa, amintacce ga ɗabi'unsa, mai mutunta mutane da tsare haƙoƙinsu, mai yawan bincike da nazari a kan ilimomin addini.
Haziki, mai lura da al'amuran yau da kullum, mai tsantseni da dogaro da kai. Babi na 8, abubuwan ƙi ga masu da'awa: ƙungiyanci, zage-zage da cin mutunci lokacin wa'azi, raina magabata don tunanin samun hujjojin da suka fi nasu inganci, amsa fatawa ba tare da tabbaci ba, girman kai da alfahari, ɗaukar wa'azin mai da'awa ke shiryar da mutane, barin yin wa'azi ga masu mulki da mawadata, kwaɗayi da roƙo da neman dukiya da ɗaukaka ta hanyar addini. Babi na 9, malamar ta yi magana ne akan kyautata dangantaka tsakanin masu da'awa da masu mulki da mawadata, dabarun kyautata dangantaka tsakanin masu da'awa da masu mulki da mawadata, hikimar kyautata dangantaka tsakanin masu da'awa da masu mulki da mawadata, illolin rashin kyautata dangantaka tsakanin masu da'awa da masu mulki da mawadata, sai kammalawa, sai kamus, sai littattafan da aka duba. Wa'annan su ne abubuwan da ke ciki wanda insha Allahu ni almajirinku masoyin manzon Allah Muhammad Hafiz Abdullah za mu kasance tare da ku don jin abubuwan da ke ciki ɗinnan daki-daki da ikon Allah. Ku biyo mu, kada a manta muna cikin shirin nasiha ga masu da'awa.
Nasiha zuwa ga masu da'awa.
To, karantawa ce tawa,